Farko, wato na ga mutane suna mamakin yadda wayannan 'yan Hausa zalla ɗin suka haɗu da wani ɓangare na 'yan Kwankwasiya. Ko shakka babu, bai kamata mutane su yi mamaki ba. Abin da ya sa na ce bai kamata mutane su yi mamaki ba da 'yan Hausa zalla da 'yan Kwankwasiya aƙida, domin ita Kwankwasiya kala biyu ce. Akwai 'yan Kwankwasiya sana'a, wanda shi kansa Kwankwason da shi da ɗansa 'yan Kwankwasiya sana'a ne, domin suna yi ne don suna duba mafitarsu da shi madugu ɗin da ɗansa. Amma akwai 'yan Kwankwasiya aƙida waɗanda su ko a shekara, wallahi akwai wanda ko 10,000 baya samu, ba wai wata ba, a shekara akwai wanda baya samun 10,000, nasa ma yake sakawa. Kuma duk inda za a je a dawo, in dai aka ce Kwankwasiya, zai ce amana da shi, duk abin da zai faru da shi za a yi. To shi yasa kar kai mamaki dan 'yan Kwankwasiya aƙida, domin da akwai 'yan Kwankwasiya sana'a waɗanda suna bin tafiyan ne saboda abin da za su samu, ko dai na mukami ko na wata kwangila in an kafa gwamnati. Kuma sannan abin da zai baka mamaki shine 'yan Kwankwasiya aƙidan nan su ke riƙe Kwankwasiya ɗin, domin 'yan Kwankwasiya sana'a daga sun nemi abin da za su nema ciki sun rasa, kawai fita suke yi. Shi kansa madugun Kwankwasiyar ma, idan ya ebe su ya kai su wata jam'iyya aka kafa, in ya ga ba riba a wannan jam'iyyar, shi ma fita yake yi. Ta yadda za ku tabbatar da 'yan Kwankwasi manyan cikinta 'yan Kwankwasiya sana'a ne ba aƙida ba. Yo ai babu wanda ya fi irin su Abba Gida Gida zama 'yan Kwankwasiya, amma tun da su ba 'yan Kwankwasiya aƙida ba ne, da suka ga dugu-dugu kurun ficewa suka yi, suka tafi inda lissafi zai bulle musu. Amma su 'yan Kwankwasiya aƙida, duk bala'i ko ana dakawa a turmi ko za su rasa duk abin da suka mallaka na duniya gabaki ɗaya, suna nan a ciki. To shi yasa kar ai mamaki irin kalaman da yake fitowa daga bakin 'yan Kwankwasiya aƙida, wanda ya yi daidai da kalaman 'yan Hausa banza ko 'yan Hausa zalla. Akwai abubuwa guda uku waɗanda waɗannan mutanen da 'yan Kwankwasiya aƙida da 'yan Hausa zalla ko Hausa banza suka yi tarayya. Abu na farko, majoratin 'yan Kwankwasiya aƙida suna da aƙidar zagin duk wani mutum duk girmansa, ko malami ne, ko basarake ne, ko mai mulki ne, ko wani dattijo ne a unguwa, ko wani dattijo ne a ƙasa. Matuƙar ya saba wa muradunsu, to sun shirya za su zage shi kuma su ci masa mutunci, ba sa jin komai. The same thing da 'yan Hausa banza, 'yan Hausa zalla kenan. Saboda haka su ma, musamman ɓangaren Kaltume da ire-iren su Kaltume ɗin da wani bagidaje shi ma yana nan, naga ya bullo kwanan nan har yana yawo da karnuka. Saboda haka to irin waɗannan to sun shirya cin mutuncin duk wanda ya saba wa muradunsu da aƙidarsu, kamar yadda 'yan Kwankwasiya aƙida ɗin can su ma suke da irin wannan. Shi yasa sai suka yi tarayya a wannan gabar ta farko. Sannan gaba ta biyu, sun yi tarayya akan sun yadda 'yan Hausa zalla za su iya fita daga addinin Musulunci akan kare muradun Hausa zalla, ko in ce Hausa banza. Kamar yadda 'yan Kwankwasiya akwai 'yan Kwankwasiya aƙida, akwai waɗanda a cikinsu suka sha shelanta cewa akan Kwankwaso, suna Kwankwaso ko cayi ce su bar addini za su bari. Wannan wanda duk ya saba jin, ya saba sauraron su, ya san suna faɗar wannan. Da yawansu suna faɗar haka, 'yan Kwankwasiya aƙida nake magana. Da yawansu sun gamsu, sun yadda, sun shirya akan cewa Kwankwaso in ya ce musu su bar addinin Musulunci za su bari, kamar yadda wasu cikinsu suke faɗa. Sannan a cikinsu 'yan Kwankwasiya aƙida ɗin nan akwai waɗanda, kamar yadda na taɓa faɗa, sun shirya su ci mutuncin iyayen da suka haife su akan Kwankwaso. Wanda ko ya shirya cin mutuncin iyayensa kan Kwankwaso, to kaga wannan bai shirya zama lafiya da Allah ba, ya shirya yi wa addini karan tsaye. A lokacin da ayar Alkur'ani take cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, a lokacin wani yake jin cewa akan Kwankwaso, kuma ya fito ya faɗa, yake jin cewa ya shirya rabuwa da uban da ya haife shi, ya shirya yin rashin mutunci ga uwar da ta haife shi. Ka ko shakka babu wannan baka jira. Kaga wannan ba su da bambanci da waɗancan su ma waɗanda suka ce ba maganar addini ce farko ba, maganar Hausa first, ma'ana Hausa, kiyaye muradin Hausa da ƙabilun Hausa su ne farko akan kiyaye muradun addini da sauransu, kamar yadda Kaltume ta fito ta faɗa.
Ta ce su ba damuwarsu ba ne ka zagi Annabi ko ka zagi Qur'ani ko ka zagi Musulunci. Suka ta ce wannan bai dame su ba. Abin da ya fi damun su, ka fito in ka zagi Hausa, ka taɓa mutuncin Hausa, shine ya dame su. To su ma wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya aƙida, majorityn su wannan shine ra'ayinsu. Sun shirya su faɗa da kowa, sun shirya in ta kama su ba addinin Musulunci kamar yadda suke faɗa akan me, akan Kwankwasiyarsu. An gane ko? Saboda haka sai abu na uku wanda suka yi tarayya tsakanin 'yan Kwankwasiya, wasu daga cikin majorityn 'yan Kwankwasiya aƙida da 'yan Hausa zalla ko 'yan Hausa banza, abu na uku da suka yi tarayya a kansa shine suna da ƙarancin wayewa. Ba ina nufin dukansu ba su je makaranta ba, a'a, domin karatu daban, ko da na addini ne, ko da ko na boko ne, kuma wayewa daban. Suna da karanci na wayewa da zamantakewa, domin da su 'yan Hausa banza ɗin nan da su 'yan Kwankwasiya aƙida duka, idan ka saurari bayanansu, ka ƙare musu kallo, ka ji abubuwa yadda suke tauna magana, daga nan gurin zaka gane, zaka raina wayansu, zaka raina tunaninsu. A lokacin da suke magana zaka tabbatar gaba ɗaya dukka wayansu da girmansu da suka taso suna yara har zuwa suka girma suka kai waɗannan shekarun, kana jin kalamansu, wallahi a guri ɗaya suke rayuwa, suna rayuwa ne a wani guri a dunkule. Kamar yadda in ka ji irin kalaman 'yan Hausa banza, za ka gane cewa ba su da wayewa, kidahumai ne, kansu a kwali yake. Haka idan ka saurari, kana saurarar kalaman waɗansu daga cikin 'yan Kwankwasiya aƙida, wallahi za ka gane cewa kidahumai ne, kansu a kwali yake, babu abin da ke kansu sai hauka. Shi yasa Allah ya ji kansu Lamido, ba dan ya mutu ba, wata rana ya taɓa faɗar wata magana, ya ce wai kai ne kana da'awar wayewa, kana cikin birnin Kano, amma kurin wani mutumi wanda bai kai ka wayewa ba, bai kai ka sanin ya kamata ba, ya sunnanta maka sa wata jar hula wacce shi da kansa ba ta mai kyau, kai ma ba ta maka kyau. Sule Lamido ya taɓa cewa ina wayewa nan? Sule Lamido ce ai shi bai raina wayewar waɗansu daga cikin 'yan birnin Kano ba, sai da ya ga kurin wani mutumin wanda shi ma yana da ƙarancin wayewa ya zo ya sunnanta masa sa wata hular da ita ba hular kwalliya ba, ita ba hular da in ka sa za ta gyara ma kamar ni ba, hula ce wadda da ka sa wanda duk ya gano ka da yo hular da makabarta wasu wanda ita suke kai. Wallahi akwai waɗanda ban ɗaki da kai su suke tafiya. Ina kai hatta wani wallahi sun matallahi wani bacci da ita yake yi, wani bacci da wannan jahula yake. Kaga ai ƙarshen kidahumanci kenan, ƙarshen rashin sanin ya kamata kenan. A lokacin da addinin Musulunci wanda Allah ya halicce ka dan shi, wasu guraren ma ba ko ina kake shiga da siffar addinin ba, amma wannan hular an waye gari wallahi waɗansu bacci makabarta, ba a maganar masallaci. Wannan kan in ka je masallaci ma kan ranar Idi, akwai wanda ranar sallah kai, akwai wanda a Ka'aba ma ita yake sakawa. Ai kaga wannan ƙarshen tariyar baya kenan. To saboda haka shi yasa mutane su daina mamaki akan haɗewar 'yan Kwankwasiya da 'yan ko 'yan Kwankwasiya aƙida da 'yan Hausa zalla, ko kace 'yan Hausa banza, saboda sun yi tarayya a manyan manyan abubuwa guda uku wanda na lissafo. Na farko, a raina manya da zagin su, duk girman su, sarakuna ne, masu mulki ne, malamai ne, iyayensu ne, za su zage su akan me? Akan wannan manufarsu. Haka kowaye kai, kowaye kai, sun shirya su yi maka me, kowane ne kai, sun shirya in kai musu nasiha akan abin da ya shafi addini, da 'yan Hausa zalla din da 'yan Kwankwasiya din, sun shirya barin addinin take. Za su gaya maka kalaman da yanzu an waye gari a cikinsu waɗannan 'yan Kwankwasiya aƙida din akwai waɗanda suke cewa su Shehu Usman Dan Fodiyo ma baya da daraja da kima a gurinsu yadda Kwankwaso ke da kima da daraja, wanda kuma wannan shine ƙarshen abin kunya. A wayi gari a ce Shehu Usmanun da ba wai Kwankwaso ba, ba Kwankwaso ba, kakannin kakannin Kwankwaso, na rantse da Allah Shehu Usman Dan Fodiyo shine gatansu, domin Kwankwaso yana biyarin da cewa shi ba Fulatani ne, kuma haka ne. To babu wani dan Fulani, musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, yana da mukami ko bai da mukami, babba ne ko ƙarami, wanda ya isa, wallahi duk rashin mutuncinsa, duk tsaurin idansa, ya isa ya zo ya dango ya nuna Shehu Usman Dan Fodiyo, ko kuma cikin tawagarsa ko waye shi, wani ya nuna Shehu Usman Dan Fodiyo ci masa mutunci, wannan wallahi mutum yayi tsararo. Wannan shine iya ƙarshen abun kunyar ta faru da ta faru a da'irar farfajiyar Kwankwaso ko farfajiyar tafiyar Kwankwasiya, wanda wani a ciki kowaye zai iya fitowa, wasu za su iya fitowa su ci mutuncin Shehu Usmanu da shine gatan kakannin kakannin shi Madugu, wanda wallahi da babu Shehu Usmanu, da Shehu Usman Dan Fodiyo bai abin da ya na taimakon kakannin kakannin su a matsayin su na Fulani, na rantse da Allah da yanzu ba a san ma matsayin da suke kaiwa.
Amma yau an wayi gari wanda ya ƙarar da rayuwarsa don taimakon ku, wanda ya ƙarar da rayuwarsa don ganin cewa kun zama wata tsaya. Wannan dalilin ya saka har shi kansa Madugun yake iya fitowa ya ce shi ɗan sarauta ne. Babansa yana mai unguwa ko yana mai gari dagaci, aka wayi gari ya bankara saboda sun ɗosano sarautar, wadda asalin sarautar gatansu shine Shehu Usmanu ɗin. Amma a haka babansa ya zo ya zama hakimi a gidansa, a gidansu. A yanzu ina jin wancan hakimin babansa da ya rasu, Allah ya ji kansa, a yanzu akwai wanda ya gaji wannan sarautar. Kuma wallahi wannan duka, wallahi kun samu wannan gatan ne, na rantse da Allah, ƙarƙashin Shehu Usman Dan Fodiyo. Amma a yau Shehu Usman Dan Fodiyo ne dan Kwankwasiya, wani tsinanne la'ananne, saboda kurin yana son ya daɗaɗa wa Kwankwaso rai. Har yanzu kuma babu rana ɗaya da Kwankwaso ya fito ya barranta kansa da wa'innan 'yan iskan. Shi yasa muke ganin cewa ra'ayinsa ne, ya yi da abin da suke faɗa. Shi yasa majority dama waɗannan samarin suke bin sa. Domin me? Domin yana faɗar, yana amfani da kalaman da irinsu ne duk wani mara tarbiyya, duk wani tsinanne, duk wani wanda a gidansu aka ce masa ya je ya gani. To Kwankwaso na amfani da irin kalaman da za su yi wa irin wannan mutumin daɗi, irin wannan saurayin, irin wannan lalataccen. Saboda haka to shi yasa kamar yadda na faɗa, na jero muku wannan raina manya na farko. Bayan raina manya da sun shirya su fita daga addini akan Kwankwaso, su ma waɗancan sun fi shirya su fita daga addinin Musulunci akan me? Akan aƙida su ta Hausa zalla ta ƙarya. Sannan a ƙarshe bayan wannan suna da ƙarancin wayewa, daga kalamansu zaka gane haka. Saboda haka da wannan muke kiran mutane da su kwantar da hankalinsu. Mu in Allah ya yarda mu mun zama musu kamar a masu ba da magani ne ga mahaukata. Ka san in ka je gidan mahaukata zaka tarar mahaukata suna kai duka ga masu ba su magani, amma ba su damuwa, suna riƙe su su dura musu. Ko kuma masu gyaran karaya, ka gama haure-haure kuma sai mun ɗora ka. Saboda haka muna ankarar da su su gane ramin da aka je aka zuba su, wanda shi kansa wanda ya zuba ku a ciki maganar aƙida ƙarya ce. Domin a yau shi kansa Madugu ɗansa in ba abin da yake samu a tafiyar, wallahi ɗansa ma ba zai tafiyar ba. Domin ɗansa kuna zaune kuna yin taƙida, ɗansa ya zama kwamishina. Kuna zaune kuna yin taƙida, kwanan nan ɗansa zai zama gwamna ko ya zama deputy gwamna. Duk kuna yin taƙida. Shi yasa masu yin Kwankwasiya sana'a, wallahi waɗannan in kana neman waɗanda suka gane dawar garin to su ne. Su kuma ba za ka tsince su a irin wannan ba, ba za ka tsince su suna hauka da hauragiya a social media suna faɗar maganganu irin na waɗancan Kwankwasiya aƙida ɗin ba. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kuskure ya ba mu ikon kaucewa. Kuma muna nan akan bakar mu, ba za mu yi ticket ɗin Obi Kwankwaso ba, kuma ba za mu yi ticket ɗin comrade ba, domin duka ticket ne damage, ticket ne wanda ba zai taimaki 'yan arewa ba, zai taimaki musulmi ba, ticket ne wanda ba zai taimaki Kanawa ba na comrade, ba zai taimaki masoya Annabi ba. Mun faɗa, mun maimaita, wanda ya ji haushi in yana da abin da zai ya daɗe bai yi ba.